Wadda ya yi aiki, ya yi hidima, ya yi faɗi tashi don ci gaban addinin Allah, Allah ce fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce yana wannan jihadi ne ma kansa. Suna daga cikin ayoyi masu taɓa zuciya a cikin Alƙur'ani. Malam, ka ji Allah yana cewa duk abin da ka yi makanka kaiwa, duk abin da ka yi makanka kaiwa. Man amila salihan fali nafsihi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Wa man yatazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi.
تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi.
يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi.
فإنما ينكث على نفسه.
Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsihi.
فإنما يبخل عن نفسه والله غني وأنتم الفقراء.
Allah kenan. Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce ma kansa yayi wa. Wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce wanda yayi mummunan aiki, Allah ya ce ma kansa yayi wa. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Allah ya ce wanda yayi godiya ma Allah, Allah ya ce ba Allah ne zai karu da godiyar ba, shi ma godiyar ma kansa yayi wa. Fa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Wanda yayi alkawarin addini, bin Allah, taimako, ya janye hannunsa, Allah ya ce ya janye ne ma kansa. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wadda kaga yana tsarkaka, yana gyara kansa, Allah ya ce shi ma yana gyara kansa ne ma kansa. Wa man yatazakka, wadda ya kaurace ma shirka. Wa man yatazakka, wadda ya kaurace ma tsafe-tsafe. Ana ce mishi jinyan kan nan fa sai an hada da kaza, yana cewa a a a a. Allah ce to wa kansa yake yi wa. Wa man yatazakka, wadda canjin wani ya makale a gunsa ya mai da canjin, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce ba wa mai canjin ya mayar wa canji ba, wa kansa ya mayar wa canji. Duk abin da ka yi, wallahi kana yi wa kanka. Malam, duk abin da ka yi kana yi wa kanka ne. Kuma mafi haɗarin abin da muke yi shine duka kuma kowa zai ga abin da muka yi. Ka'idar Allah kenan. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ya ce ba abin da ɗan adam zai samu sai abin da ya aikata. Wa anna sa'ayahu sawfa yura. Allah ya ce kuma abin da yake kowa zai gani. Summa yujzahul jazaa al-awfa, sannan a mai sakamako cikakke akan aikinsa. Kowa makansa yake yi wa, kowa wa kansa yake yi wa. Wadda aka yi tarawihi raka'a huɗu ya fita, wa kansa. Wadda ya yi shida kafin ya fita, wa kansa. Wadda ya bari aka gama gaba ɗaya da shi, wa kansa. Wallahi in sallah ma ka bari, wa kanka. Duk abin da ka ga bawa yayi, yayi ne wa kansa. Duk abin da muke yi, kowa na yi ne wa kansa. Duk abin da muke, kowa wa kansa. Allah ya ce wa man jahada, wadda ya yi jihadi, ya yi ƙoƙari ganin addinin Allah ya ci gaba, Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce iyaka yana wannan jihadin ne makansa. Inna Allaha laganiyun anil alamin. Allah mawadaci ne ga barin duk abin da talikai da su yi. Duk duniya in kowa ya tsaya, Allah ce babu abun da shi nashi zai tsaya. Inna Allah laganiyun anil alamin. Ba wadda Allah ke bukatarsa, ko mala'ika Jibril wa kansa yake yi wa.
Ba wadda wai shi hidimarsa wa Allah yake yi wa, a'a, yana yi ne ana ƙara mishi daraja, yana yi ne ana ƙara mishi daraja. In ya tsaya, to shi kenan komai sai ya tsaya. Iblis ai da yana tare da su mala'ika Jibril din ne, da ya bari akwai abin da ya tsaya? Babu, babu. To inda mutanenmu da su kalli addini ta wannan fiskar, da da yawa mun samu tsira duniya da lahira. Ka daina kallon abun da kake yi kamar ma wani za ka yi wa. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin hadisul Qudsi, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, idan da na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku, Allah ya ce ma zada zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai daɗe ni da komai ba. Ka kalli wannan bayani, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, tun daga kan Annabi Adam har zuwa jariri na ƙarshe, wadda shi daga haihuwarsa wata mata ba za ta sake haihuwa ba sai tashin alkiyama, kuma mutane da aljanu, a kuma daidaita a zaɓi a wannan tafiyar duka wa fi kowa tsoron Allah, a ce kamar manzan Allah, a ce to kowa haka tsoron Allah sai yake. Allah ya ce in duk kun zama masu tsoron Allah, Allah ya ce ni ba zan daɗu da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikin ku, a ce kowa rashin arzikinsa kamar Fir'auna ne, kafircinsa kamar Fir'auna ne, a ce ba a taɓa samun mu'mini a bayan ƙasa ba, ma na ƙasa zalika min mulki shi'a. Allah ya ce ba abun da zai ragu a ikona, ba abun da zai ragu a ikona. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su haɗu a wata farfajiya ɗaya. A ɗago tun daga kan Annabi Adam shine na farko har zuwa na ƙarshe, mutane da aljanu, a share wani fili a haɗa mu baki ɗaya. Allah ce fasa'aluni, kowa ya roƙe ni bukatarsa, fa a a'taitu kulla insanin mas'alatahu. Allah ce ni kuma in ba ma kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika min ma indi. Allah ce ba zai rage abin da nake da shi ba, ba fa ba zai ƙarar ba, ba zai rage abin da nake da shi ba. Duka Allah ya nuna maka shi bai da buƙatar ka, kai kake da bukatarsa. Duk abin da ya sanya ka yi, ya sa ne ka yi don ka taimaki kanka a ɗaga darajarka. Ita aljannan nan da kake ji, idan muka yi aiki muka yi aiki, to sai a mana tukuici da aljanna. Amma ka buga jiki ka yi aiki ka ci aljanna, wallahi baka isa ba. Sabai suka ce wa Annabi, har kai? Ya ce har ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamata. Ji da gani da Allah ya maka, a yi balance a duk abin da kake na sallolinka, ba za ka fita ba. A dinga cire abun da kake mora na ni'imomi da ya ni'imtar da su, a dinga farashi masallolinkan da azuminkan, a dinga warewa, abun da zai biyo ka yana da yawa. To amma kamar yaro ne a tura shi makaranta, in ya ci na ɗaya baban sai ya mai kyauta. Ai da ya ci na ɗayan, ai wa kansa ya ci wa na ɗayan. Wataƙil lokacin da zai amfani na ɗayan ma uban na kwance a kabari. Jama'a mun fahimta? To duk abin da muke yi muna yi wa kanmu ne. Saboda ka sake jiki ka yi abin da ya dace.